ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. Guri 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 guri. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات وقل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ولما ذكر في الليل والنهار وهو السميع العليم. ولغير الله أتقي ولينفع للسماوات ولا وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف أن
Alhamdulillah. Na'am, kamar yadda insha Allahu muke sanar da ku cewar insha Allahu abinda kuka daɗe kuna ganin cewar kaman ba ma kula da ku a kansa, to yau sai ku yi haƙuri, za mu cika muku burinku. Mafi yawanci Gombawa suna bugo mu waya suna ƙorafi akan cewar Mai Risala Ɗan Baiwa kana ta posting ɗin garuruwa akan karatun Alƙur'ani, kuma da gaske su, domin ko Allah yana so ya ga bawansa a fagen karanta Alƙur'ani a gurin mala'ikun rahama kuma su rubuta da shi, su sa su tura. Don haka duk garin da muka ce za a karanta Alƙur'ani, to wannan gari kamar mun tura wa duniya alkhairinsa ne. Kuma gaskiya zan iya cewa da gaskiyar ku tabbas na doshi wajen shekara 2 ko 3 ma ban yi posting na Gombe ba. Dama dama Bauchi, ita a kwanan nan ma mun je auren Dogo Gwani Umar. Alhamdulillah, ku sha kurminku in ji Hausawa, kuma ku yi haƙuri, da fatan za ku yi mana alfarma. Don saboda mun ga Gombe muna da takwarorinmu. Na farko dai akwai Garkuwa, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin masu zabarar da matasa akan karatun Alƙur'ani, kuma shi ma mutum ne mai shige-shige akan abin da ya shafi fannin tsangayu. Kuma Garkuwa dai kowa ya sani yana jikin siyasa, amma bai bar tsanga ba, bai bar Alƙur'ani ba. Lalle muna jinjina mara, shi ma gwarzo ne a ciki. Amma alhamdulillah yanzu za mu shigo jihar nan ta Garkuwa, musamman ma Excellency Inuwa, gwamnan Gombe, zai ji daɗi, zai ce gashi yau mu ma hadda mu a cikin posting ɗin Ɗan Baiwa insha Allahu. Kamar yadda zai ce watakila a wannan tenuwan nan tashi bai gana ya posting ba, dan rabona da yin posting akan Gombe tun a buɗe makarantar marigayi Gwani Malam Sani, Allah jaddada rahama a gare shi. To alhamdulillah, kowa ya sani Gombe tana da inuwa guda biyu masu albarka, ɗaya namu, ɗaya na 'yan siyasa. Amma na 'yan siyasar ma namu ne, tunda mun ga yana ta ƙoƙari yana gina makarantu na allo. Garkuwa yana ta ƙara nuna mar wasu hanyoyi. Garkuwa, Allah ƙara ma albarka, Allah kuma ya yi ma Garkuwa irin tashi, kamar yadda kai ma kake zama garkuwan a cikin tafiyar. To alhamdulillah. Na'am, idan kuma an dawo kan ɓangaren namu da muke cewa Inuwa, muna da babanmu, kakanmu, gatanmu, Gwani Inuwa Gombe, wanda zan iya ce maka yanzu ina da mutane guda biyu a Gombe wanda ina ganin darajarsu da kimarsu, kamar in ce maka yadda muke ɗaukan su a mahaifa muka ɗauke su. Na farko dai shi Gwani Inuwa yana daga cikin wannan tafiya, sai Baba Gwani Adamu Shatima Gombe, dan shi ma muka zauna akan wannan sanarwa ɗin. Alhamdulillah, ɗazu shi da kansa yake gaya min Gwani Adamu Mai Kumsa Shatima, kamar yadda kuka sani da cewa kuri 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 kuri, to kuma zan je in samu Mai Kumsa. Dama kun san dai Mai Kumsa ina ganin darajarsa da kimarsa da mutuncinsa. Ina gaya muku in na yi kamar zan yi wa Kanuri wasa, sai in tuna da shi, in tuna da su Baba Gwani Ari, dole in kasa yi. Amma a wannan lokacin zan je in wakilci su Baɗejo, ma'ana Fulani, ku ƙara yin farin ciki kuma ga gwaninku. Idan aka ce maka ai babu gwani a cikin Fulani, ka ce Ɗan Baiwa Mai Risala. Don haka mun ɗauke muku, mun ɗauke musu gaba ɗaya. Na'am, don haka za mu je cikin garin Gombe. Wannan ba sanarwa ba ce, showing ne don ku sani. Buna ka wanke allo, domin yanzu muna son buna duk inda za a yi wani selection, babban taro, to su ma bunoni muna so muke roƙa musu ake ba su fili suna baje hajan su don suke ƙara ɗaga samari, suna zaburar da su, domin bunanci yana wa saurayi allura. Kana da tilawa, ina da tilawa, amma bunanci in na ga kana jijjiga kana buga allo sai ka ƙara burge ni.
To don haka Baba Gwani Adamu Shatima ya ce a gaya muku yana da gagarumin taro na ɗalibinsa zai yi aure. Ya ce mai risala ka gaya ma duniya za a zo Gombe za a yi ƙur'ani. Shi ko Baba Gwani Adamu dama kun sani tun can ma shi kadimul ƙur'an ne. Shi ne wanda ya gina katafariyar unguwa guda ta alƙur'ani har da tanda da shayarta da komai. Wanda zan iya ce maka yanzu ba ma ko ina ake wannan aikin ba, in dai ba wai gwamnati ce za ta yi ba, zai wahala ka ga mai tsangaya ya gina wannan gurin. Amma insha Allahu idan muka je gurin za mu haska gurin za ku gani. Baba Gwani Adamu Shatima mai kunsa ya ce mu gaya muku akwai karatun Alƙur'ani a gidan shi, amma yanzu zan ba ku lamba ta saboda bai fitar da lokaci ba, bai fitar da date ba. Murnar da muke, babanmu ya kira mu ya sa mu aiki, wai har mu har matsayinmu ya kai mahaifinmu ya sa mu aiki a Ƙur'ani. To dole ne muka ce wannan ba na zama ba ne, kuma za mu tsara muku sanarwa wadda za ta ƙayatar da ku cikin hikima kuma ta sanar da ku yadda abun zai ba da ƙayatarwa ta fannin Alƙur'ani. Lamba ta ita ce 080 31 17 15 07. Kafin in zo in ba ku lamba ta Baba Gwani Adamu Shatima, idan ya bani date, lokaci da rana, ina jira tukunna sai in ba ku lamba sai ku ci gaba da kiran shi. Amma yanzu idan ka taya zaka kira na za wannan karatun, wannan lamba ita zaka kira 080 31 17 15 07. Sarkin Filanin Gombe, ga dan uwanka nan Gwani Bafulatani zai zo Gombe, sai kai ma ka haɗu allanka mu je mu ceci kanmu da kanmu. Dama mu Fulani mu akwai mu da kara wajen Qur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.